Hamra kashi na 17. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 16 mun tsaya ne a inda ganin ya fara sake layi ya sa a tsorace ta zame jikinta tana sauke numfashi. Ga kunyar shi da ta dirar mata, ta sake jiki ta yi ta amsan saƙon shi. Murmushi ya yi tare da maida ta kan ƙirjin shi, shi kuma ya sa kan shi a filo. Cikin ƙasa da murya ya ce, "You have always stood by me in my most difficult time. I would like to thank you. Thanks, Nuri. You are the most happiest thing that ever happened to me in my life. I love you." Tana murmushi ta ƙara shigewa jikin shi. Ya saka hannu ya rage musu hasken ɗakin yana cewa, "Oya, let's sleep." A shagwaɓe ta ce, "Ban iya baccin rana ba fa." Ya ce, "Ki koya." A cikin jikin shi ta rinka yawo da hannunta duk wai don ta tsokane shi. Yana jinta ta kuma mishi babban tsokana, amma sai ya shiru kamar beji. Da kanta ta gaji ta yi bacci. Yana murmushi ya gyara mata kwanciya ta da ƙurawa fuskanta ido, yana tuna duk wani moment ɗin rayuwansu. A haka bacci awon gaba da shi. Wata mata ce zaune a cikin bola, wani bola babba, riƙe da wani yaro ɗan shekara bai wuce 2 ba. Dukan shi take iya ƙarfinta, daga gani mahaukaciya ce. Tana dukan tana masifan zai sake cinye mata abincin da ta ajiye. Sai tsala kuka yake yana ƙoƙarin fisgewa ya gudu, sai amma amma yake ta maimaitawa. Ɗayan hannun shi kuma ball ɗin shi ne ƙarami green mai grasses a jiki. Wasu mutane ne suka wuce a mota da wani uniform a jikinsu, da alamu forces ne. Har sun wuce suka dawo suka diddirko kan matan nan suka yi suka sa hannu don fusge yaron nan. Rungume shi ta yi tana kuka tana girgiza kai da ƙarfi. Fusgo shi suka yi. Kafan maman tashi ya riƙe shi ma yana kuka yana kiran amma amma. Akan kafan akwai wani sarƙan kafa na gold mai shegen kyau da sheƙi. Shi ya riƙe gam yana ta kuka har sarƙan ya tsinke. A nan suka samu daman ɗauke shi a wurin. Ya jefar da sarƙan yana ta kuka, amma ball ɗin shi na ƙirjin shi a manne. Suna ji suna gani aka raba su. Mutanen suka kai shi bakin Alheri Orphanage suka jefar da shi suka yi gaba. Mai gadi ne ya zo ya ɗauke shi ya shige da shi ciki. Ya sha kuka sai ajiyar zuciya yake saukewa yana kiran amma. A mugun firgice Haisam ya farka daga mafarkin shi, har sai da Hamra ma ta tsorata ta farka. Jikin shi sai rawa yake. Riƙe shi ta yi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sau uku ta maimaita tukun, shi ma ya karɓa yana maimaitawa har sai da ya samu natsuwa tukun. Ya zame ya kwanta akan kafanta yana haɗa puzzles na mafarkin amma ya maimaita. Ball ɗin shi, sarkan da ya gani a hannun Mammi 5 days back, Alheri Orphanage Home. Da azama ya miƙe ya dira daga kan gadon tare da jan hannun Hamra. Ita ma sakkowa ta yi tana tambaye shi lafiya. Bai amsa mata ba, waje ya nufa bayan ya sake mata hannu. Bayan shi tafi suka nufi ƙasa da sassarfa yake sauka. Yana ƙarasa sauka suka haɗa ido da ita. Sun kai 2 minutes suna kallon juna kafin murya na rawa ya ce, "Amma." Kai ta gyaɗa mishi tana zub da hawaye. Da mugun gudu ya ƙarasa gabanta tare da sa gwiwoyin shi a ƙasa ya kwantar da kanshi akan cinyanta, sai kawai ya fashe da kuka sosai. Ita ma kukan take yi. Da sauri Kudura ta fito, da mugun mamaki take kallon namiji kamar Haisam na kuka haka kuma akan kafan mamminta. Ko dai wani abu ne ya samu Hamra? Jin shashsheka a gefen ta yasa ta juya. Aiko am Hamra lafiyanta kalau. Bata gama tunani ba Sagir suka shigo tare da Yakub yana dogara sandar shi a hankali. Turus suka tsaya su ma suna kallon yadda Haisam ke kuka sosai. Duk jijiyoyin jikin shi sun tashi. Ya kankama kafan Mammi kamar his life depends on it. Ita ma sai shafa kanshi take tana hawaye. Da kyar ta tsayar da kukanta ta ce, "Haisam, my son." Da mamaki yan falon duk suke kallonta. Ta ƙara da, "Calm down, it is okay, you got me." Kalamai masu sanyi ta rinka faɗa mishi cikin harshen Turanci har ya yi shiru. Ya kuma ɗago ta sa hannu ta share mishi hawayen fuskan shi tana murmushi. Shi ma murmushin ya mayar mata. Zuciyar shi falfarin ciki, he got his mom. Amma abin da ya bashi mamaki jin yadda take Turanci, accent ɗinta ma ba na Najeriya ba ne. Ƙudura ce ta matso tana cewa, "Subhanallah, kar dai an koma gidan jiya?" Tana nufin haukan Momi ya dawo, saboda abin akwai ɗaure kai. Rana tsaka kawai Mammi ta kira Haisam ɗanta, it is unbelievable. Bata yi mamakin turancin Mamman ba, saboda ko a haukanta in ta fara zuba Turanci da Larabci, ko mutane masu wucewa sai sun tsaya kallon su da mamaki. Mammi ce ta kalli Kudura tare da cewa, "Ko ɗaya habibti, ina cikin hankali da tunanina.
Kudura ta ce, "Amma Mammi, ta ya Haisam zai zama ɗanki?" Kallon Mammi Yakub, Sagir da Hamra suka yi don tambayar da ke ransu kenan, kuma ta ya Haisam ya gane ta? Tana murmushi ta ce, "Son." Ya ɗago ta ce, "Oya man, hawayen ya isa haka, ku je ku yi sallah ku dawo, I will give you guys my complete story." Gyaɗa kai suka yi. Yakub ya zo ya taimaka wa Haisam ya miƙe suka fice, jin ana ƙoƙarin tada sallah. Murmushi Mammi ta sakarwa Hamra, har zuciyarta tana son daughter in-law ɗinta, saboda duk wani abin da ya faru na court tana sane, tana kuma cikin hankalinta. Ta ga irin gwagwarmayar da Hamra ta yi akan ɗanta don zama na farko da aka yi. A wurin ne ta gama gane Haisam ɗanta ne. Hamra ma murmushi ta sakar mata tare da juyawa don gabatar da la'asar. Ita ma sai ta ji Mammi ta ce, "Daughter in-law." Juyowa Hamra ce tana cewa na'am a rarrabe saboda ta ji sunan wani bambara kwai. Mammi ta ce, "Ya kamata ki kira su mom ɗinki saboda su ma su san waye asalin surukinsu." Hausanta wani iri, daga ji ba ta wani ƙware sosai ba. Murmushi Hamra ta yi ta ce, "Tom." Ta juya ta haura, sai da ta kira su mamma ta gaya musu abin da ya faru in brief. Suka ce za su zo yanzu tukun ta shiga toilet don gabatar da alwala. A falon ƙasa kuma baki sake Kudura ke kallon Mammi. Bata ankara ba ta ji Mamman ta riƙe mata hannu tare da janta suka shige room ɗinsu. A bakin gadon ta zaunar da ita tare da shigewa bayi don gabatar da alwala. Sai da ta yi ta fito tukun Kudura ma ta shiga. Bayan kowa ya yi sallah, su mamma sun iso sun hallara, kowa yana zaune a falon ƙasa. A natse Haisam na daga ƙasa ya mayar da kanshi kan kafan Mammi, ta ci gaba da shafa kanshi yayin da Kudura ke zaune dab da Haisam ɗin. Hamra na kusa da mamma da dad ɗinta, riƙe da hannun dad bayan ta kawo musu ɗan abin taɓawa da ruwa da drinks. Sagir da Yakub suna zaune daga gefe suna kallon Mammi. Magana ta fara kamar haka: "Sunana Queen Nur El Hussein of Hashemite Kingdom of Jordan. Jordan ƙasa ne na Larabawa da mafi rinjayen addini shine Musulunci. Amma mahaifina is hand to the king na lokacin, wato Abdullah na ɗaya. Na tashi a lokacin a cikin kingdom hannun antina wadda nake niece a gare ta, da ita da mahaifiyata ya da ƙanwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mu huɗu ne a gidanmu, duk mata, ni ce ta biyu. Tunda aka haife ni, Queen Rayya ta ɗauki son duniya ta ɗaura min. Har ya zamana iyayena sun bata ni tun ina shekara 3. Tun da ɗa ƙwaya ɗaya ɗan shekara 7, Abdallah A. Abdallah, wanda shine Crown Prince a lokacin. Abdallah na matuƙar suna soyayya irin ta 'yan uwantaka. Duk wanda ya taɓa ni to sai ya rama min. In dai ka gani to dole ka ga Abdallah na wurin. Ni ma sosai nake ƙaunar shi a matsayin shi na ɗan uwana. Ya shagwaɓa ni sosai, wanda hakan ke ma Queen Rayya daɗi sosai. Asalin iyayena kuma ba su so hakan ba, amma ba yadda suka iya tunda sun riga sun ba da ni. A haka har na shekara 19, yayin da Abdallah na biyu, wato Crown Prince, yake da shekara 23, ya gama digiri ɗin shi, a yayin da lokacin ne ni kuma nake ƙoƙarin haɗa nawa. Daga lokacin ne rayuwana ya fara shiga matsala da damuwa wanda da ban san shi ba, sanadiyar soyayyar da Abdallah ya zo min da shi. Ni kuwa har ga Allah bana son shi so irin na aure, sai dai na 'yan uwantaka. Ina da saurayina da muke son juna, lecturer ɗinmu ne, zai yi shekara 30 a shekaru. Ɗan ƙasar Najeriya ne. Ya ce min shi Bafulatani ne daga garin Adamawa ta Najeriya. Duk da ban san wuraren ba, amma na yarda da shi sosai, kamar yadda fatanka yake Haisam, haka fatar mahaifinka yake. Shi ba fari ba, shi ba chocolate ba, yana da haske sosai, ba za ka taɓa tantance fatan shi ba. Kyakkyawa ne sosai na ƙarshe, kuma yana da zafi, yana kuma da riƙo da wuyar manta abu a rayuwan shi. Sosai nake son shi, shi ma haka. Asalin sunan shi Dr. Umar Faruk. Soyayyar da A. Abdallah ya zo min da shi shine cikas na farko a soyayyata da Umar Faruk. Duk da bana ɓoye wa Abdallah komai na rayuwa, amma na ɓoye mishi soyayyata da Umar saboda ina tsoron su ce ba sa son shi kasancewar shi baƙin fata. Ai kuwa hankalin kowa sai da ya tashi saboda yadda Abdallah ya birkice yake neman kashe kanshi saboda soyayyata. Ni kuwa na ƙeƙashe ƙasa na ce ni ba na son shi. Mamaki kuwa mutane sun sha shi har sun gaji. Babban abin mamakin shine yadda mahaifiyar shi, wacce muke cewa Ummi, ta ce sai dai Abdullah ya mutu in zai mutu, dan ba za ta yi wa ‘yarta dole ba, kamar yadda yake ɗanta haka ni ma nake ‘yarta. Kowa na jinjina ƙarfin halinta da karamcinta, duk da yadda take son Abdullah, amma ta yi biris kamar abin bai damanta. Ana haka iyayena suka aiko na je, bayan na je suka sani a gaba da nasiha da faɗa akan kannama umman mu butulci, ko bana son Abdullah na yadda na aure shi, daga baya ai zan so shi.
Su ma ce musu na yi ina da wanda nake so. A nan suka tambaye ni waye, na ce musu Umar ɗan Najeriya ne. Tun kafin na ƙarasa, Amimu ta ɗauke ni da mari, ta fara faɗa, "Kina hauka ne? Yanzu da ki auri ɗan uwanki kin gwammace ki auri bare? Baran ma ba Balarabe ba, baƙin fata? To baki isa ba, ba da yauna ba." Abbanmu ma faɗa yayi sosai. Da kuka sosai na dawo kingdom, inda na faɗi akan cinyar Ummi na yi ta kuka kamar raina zai fita. Ita ce ta rinƙa lallashi na tana bani baki akan ba wanda ya isa ya hana ni auren wanda nake so, ko da kuwa a bangon duniya yake, in dai musulmi ne. Da haka hankali na ya kwanta, na miƙe ina share hawaye na. Karab muka haɗa ido da Abdullah da ke kwance akan doguwar kujera yana jin mu da kallon mu. Ya ban tausayi yanda ya rame, amma sai na basar saboda soyayya gaskiya ce. Abdullah kyakkyawa ne na ƙarshe, fari tas. Ba zan ce ya fi Umar ba saboda kowanne a cikinsu na da baiwar kyan shi na daban. Mahaifina ne ya samu King Abdallah na ɗaya, wato Abbi, da shawaran kar a wani kula da lamarina. Duk yarinta ne da rashin sanin ciwon kai, shi gaba yake hangowa, gwara a ɗaura mata auren wanda ke santa akan wanda take so, shine kaɗai gatan da za mu mata. Da shawarwarin Abu, Abi ya amince da aurenmu da Abdallah. Duk wani bidiri da ake yi Umar Faruk bai sani ba. Ba yanda na iya. Haka Ummi ma ta so a aura min wanda nake so, amma an fi ƙarfinta. Haka aka ɗaura aurena da Abdallah kamar zan haɗiye rai na mutu. Auren was so silent da mutane kaɗan ne kawai suka sani. An kai min hadimai amma na kore su suka koma fatinsu, kuma na ƙi na yi komai. Abdallah shi ke mana komai har girki saboda ya iya. Tare Ummi ta koya mana duk wani aikin gida. Ina kama akan kujera zai zo ya yi shara, ya yi mopping, ya girka min in ci. In kayana ya yi datti ya haɗa da nashi ya ba da a wanke mana a kuma goge, ya dawo ya shirya mana. A haka har muka yi wata 3. Sharrin zuciya ya sa na fara tausayawa Abdallah, ganin da gaske yake so na, duk da fa soyayyar mu da Umar ko girgiza bai yi ba. To bai san an aurar da ni ba. Na tabbatar da ya sani da wallahi sai ya rabu da ni. Da kyakkyawan hali irin na Abdallah, aka ce zuciya tana son mai kyautata mata. Har Abdallah ya karɓi haƙƙinsa a gare ni for the first time. Bayan wata 3 da aurenmu na yi kuka sosai, inda hakan maimakon ya sa min soyayya Abdallah sai ya dasa min tsanar shi sosai, wadda ko kafin aurenmu ban yi mishi tsanan nan ba. Na ɗauke mishi wuta, ko kallon shi bana yi. Kullum in na tafi school daga safe to sai yamma sosai zan dawo, ko da ban da lectures haka za mu yi ni muna shan soyayya da Umar. Ba wai ban san haramcin hakan ba ne, a'a, sharrin shaiɗan da na zuciya. Akwai yar wani daga cikin fada da ke matuƙar son Abdallah, sunanta Raina. Ta tsane ni sosai, in mun haɗu to sai habaici da zagi, duk da bana kula ta saboda na tashi da jinin sarauta da mulki irin na Queen Rayya, wadda ko Abdallah ba zai nuna min ba. Ga muskilanci wanda mutane da yawa suna ɗauka iya yi ne da girman kai. Tunda Abdallah da yake namiji ma bai yi muskilanci ba sai ni mace. Raina level ɗinmu ɗaya a school ɗinmu, haka kuma department ɗinmu ɗaya. Ganin yadda muke shan soyayya a school da Umar yasa ta fara neman hanyar da za ta raba mu da Abdallah don ta samu auren shi. Tana cikin shirinta ciki ya bayyana a jikina, inda na yi baƙin ciki sosai, yayin da su Ummi da Abdallah farin ciki kamar su yi yaya. Ciki na na da wata 4 amma san bai fita ba. In ba ka sani ba ko faɗa maka aka yi ba za ka taɓa yarda ba. A lokacin tafiya ta kama Umar zai je Amsterdam wani course na wata 6. Ina kuka da komai ya lallaɓa ni ya tafi. Tafiyan shi da wata 5 na haihu yan biyu. Bayan wahalan da na sha kamar ba zan rayu ba, Hassan ɗin ya zo ba rai, inda aka yi naming ɗayan El Hussein. Yana da wata 2 Umar ya dawo. Za ku sha mamaki idan na ce muku tun ran da Abdallah ya fara sani na mace ban ƙara yadda wani abu ya haɗa mu ba. Ranar da ba zan taɓa manta ba a rayuwa na da abubuwa suka haɗe min a lokaci ɗaya, farin ciki da kuma baƙin ciki. Ranar ne na rubuta last paper na a school na gama jami'a. Bayan na fito daga paper muka sami restaurant ni da Umar muka zauna, ya yi mana ordering abinci, muna ci muna zuba soyayya. Har lokacin Umar bai san na yi aure ba balle haihuwa. Zan iya ƙirga sau nawa na ba El Hussein nono duk da irin son da nake mishi, amma laifin uban shi ya shafe shi. Ashe bayan fitana an tura wa Abdallah hotunan mu da Umar a wurare daban-daban na shaƙatawa da cin abinci cikin soyayya da farin ciki, wanda hakan ya so buga zuciyar shi. A take ya miƙe ya fita da key mota a hannun shi. Bai taɓa jin ɓacin rai a kaina ba a rayuwar shi irin ranan. Address ɗin inda muke yanzu aka tura mishi. Ya nufo. To his greatest surprise muna zaune muna zuba soyayya, har a baki Umar ke ban smoothie ina sha muna dariya.
Yana zaune kamar zuciyar shi zai buga. Har muka gama muka miƙe, Umar ke tambaya na sai ina. Ina tura baki na ce mishi sai park, ina son kallon wasan yara da animals. Kallon jikin shi yayi ya ce, gaskiya ba zan je park haka ba da suit, sai ka ce ni na kawo boko duniya. Mu je ki raka ni apartment ɗina na sauya kaya. Hararan wasa na sakar mishi ina cewa ko sauka daga mota ba zan yi ba. A haka muka nufa apartment ɗin shi a wani building mai hawa 12, yana hawa na takwas. Abdullah na bin bayar mu har can. Umar na murmushi ya sauka a motar yana cewa, 15 minutes ya min kaɗan, Allah ki ƙara min. Na ce naƙi. Ina ta ƙoƙarin ganin wace ce ta tsaya daga ƙofar da nake zaune, in baka lura ba zaka ce daga motar ta fito. Haka Abdallah ma da bai lura ba duk ya ɗauka ni ce. Ya fiddo wayan shi ya ɗauka a hoto. Umar na zagayawa, yarinyar na zagayawa, suka haɗa tafiya kamar tafiyansu ɗaya. Da yake daga bayanmu Abdallah yake, san bai ga fuskar ba. Sai da Umar ya shafa 25 minutes kafin ya fito yana dariyan wayan da ya gama yanzu a elevator da baban shi. Abdallah na ganin shi da wani kaya na daban kuma yana dariya, bai jira ya ga fitowa na ba, a zaton shi fa kenan. Ya ja motar da maɗaukacin gudu ya wuce yana kuka kamar mace. Tsaf na gane motar, amma ko a kwalar riga na muka wuce da Umar. Sai yamma lis na dawo gida. Ina shiga na samu Abdullah kwance akan kujera, zazzaɓi ya rufe shi sai rawan ɗari yake. Da sauri na isa gare shi, na ɗaga El Hussein da ke kuka akan ƙirjin shi. Na sa hannu zan taɓa goshin shi, da wani irin tsawa da ban taɓa jin Abdullah yayi ba ya ce, karki kuskura, karki soma taɓa ni da wannan ƙazantaccen hannun naki. Da mamaki nake kallon shi, zan yi magana ya ɗauke ni da mari for the first time a rayuwar mu gaba ɗaya da Abdallah. A lokacin ya fisge ɗan shi ya jefe ni da baƙaƙen maganganu da ni san ban fahimci me yake nufi ba. Tare da min saki ɗaya, duk da wallahi na ji daɗin sakin, amma sai jikina yi sanyi da na gane Abdallah zargina yake da zina da aurena. Kuka sosai na yi, ban tsaya ɗaukan komai ba, na fice zuwa part ɗin Ummi. Ina kuka na faɗa mata Abdallah ya sake ni. A ruɗe ta kira Abi da su Abu, aka tambayi Abdallah me yasa ya sake ni, amma fir ya ƙi magana. Har marin shi Ummi ta yi, amma ya ƙi cewa komai. Sai hawaye, ni kuma ban san me na mishi ba. Iyayena sun ba shi goyon baya sosai, suka kuma bani laifi duk da ba san me ya faru ba. Inda iyayen shi suka bayyana a take a wurin, Abi ya bashi umarnin mayar da ni, amma ya kekeshe ya ce sam wallahi ba zai maida ni ba. Ya rabu da ni kenan. Da mamaki suke kallon shi, amma buɗan bakina na ce, dama ba son ka nake ba. Na dubi Abbi na ce, don Allah Abbi, wannan karan ku aura min wanda nake so. Abbi ya ce, haka za a yi daughter, ki ce mishi ya turo. Iyayena ba su ce min cikanki ba, amma fushinsu ya nuna sosai a fuskokinsu. Haka aka tashi taro, riƙon El Hussein ya dawo wurin Ummi. A tsakankanin ne na shayar da El Hussein sosai. A nan ne ya san soyayyar mahaifiya. Sosai na kula da shi na watanni 3 zuwa na gama idda. A nan na samu Umar na bashi labarin duk abin da ya faru da fushin da iyayena da 'yan uwana suke yi da ni. So sai Umar ya nuna min bacin ran shi da ban taba gani ba, na ɓoye mishi da na yi. Daga baya ya sauko ya tafi gida ya turo iyayen shi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin menene ya wakana.